Kano ta gagari Ganduje da shi da jama'a shi, yana so ta ƙarfin tsiya sai an ƙwatan mishi. Al'umma sun ce ba sa son shi, ba sa son ɗan takarar shi. Kuna gwamnati a kada ku, amma ku ranka ya Abuja kuna nema a ƙwata muku. So muna kira ga mahukunta, musamman ita kotun ƙoli, magana ake ta demokaradiyya. Demokaradiyya mutane su fito su zaɓi wanda suke so, kuma an zaɓa a jihar Kano. Kada su bari wani matsawa da matsanan ba ya sa su canja abin da al'umma suka zaɓa. Idan aka yi haka to shikenan an ɓata tsarin demokaradiyya. To bari in gaya maka, idan kwafin shari'an nan ya kai kwafi miliyan, in ya kai feji miliyan, wannan feji ɗayan ya fi duka sauran fejinan amfani. Ina ƙalubalanta duk wani wanda yake masanin shari'a ya fito ya faɗa. Suna ta kai goro, suna kai mari, suna durƙusawa a gaban manya, suna cewa dan Allah a ƙwatan musu. Ba fa ca suke a bar shari'a ta yi aikin ta ba, a ƙwatan musu. Wanda saboda wannan maganar kanan shi kanshi fannin shari'a an tozarta shi a idon duniya.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau dala da goron dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
To na farko dai maganar saka ranar fara sauraron shari'ar gwamnan jihar Kano da take gaban kotun ƙoli a yanzu, abinda muke tunatarwa mutane shine zuwa yanzu dai kowa ya fahimci maganar shari'ar Alhaji Abba Kabiru Yusuf ba shari'a ake mishi da sashe na constitution ko maganar abin da ya shafi dokar zaɓe ko wata doka da wani zai iya cewa ga sashe na kaza, sashe na kaza. A'a, shi tashi shari'ar shi kaɗai ake mishi, saboda kuma da wani dalili da kuma izuwa yanzu alhamdulillahi duniya ta gama fahimtar wannan dalili. Wannan dalili ne ma yasa mafi akasari zaka ga mutane ba ma sa wani maganar tambihi akan ita kanta shari'ar, su rinƙa yanko wani sashe, saboda an riga an san shi tashi shari'ar shi kaɗai ake yi wa. Kuma abun kunya ne a ce a gaɓar da ake ciki a Najeriya, mutumin da a 2023 duk wani mahaluki da ya tsaya takara a Najeriya gabaki ɗaya, duk kujerun da aka yi takararsu a 2023, babu wani mutum da ya samu ƙuri'ar da shi Alhaji Abba Kabir Yusuf ya samu a matakin jiha. Abin da nake nufi a nan shine idan ka ɗauki gwamnoni 'yan uwansa, babu wani gwamna a Najeriya a 2023 da ya ci zaɓe da ƙuri'ar da ta kai miliyan 1. Alhaji Abba Kabir Yusuf shi kaɗai ne a cikin gwamnoni ya samu wannan ƙuri'ar. Babu wani ɗan takara ko da na shugaban ƙasa ne da ya samu ƙuri'a da ta kai miliyan 1 a jiha ɗaya. Alhaji Abba Kabir Yusuf shi kaɗai ya samu wannan ƙuri'a. Amma abun kunya sai a ce wai demokaradiyya da ake ikirarin cewa kamar abu ne da ya shafi gwamnatin da mutane suka fito suka zaɓa, kuma wannan mutumin shine yau wasu mutane suka duƙufa suke ta kai goro suna kai mari, suke so lalle lalle sai sun ƙwace wannan kujerar tashi. To idan kuwa haka ta kasance, to kaga kada a zo a yaudari mutane cewa ana demokaradiyya, shikenan a dai gaya wa mutane me ake yi, ba wai maganar demokaradiyya ba. Kuma abun kunya ne abin da shi Ganduje da jama'a shi suke yi, tunda ba yadda za a ce duk lokaci 2019 Ganduje ya tsaya zaɓe bai ci ba, ya ruga Abuja, shugabannin APC da manyansu suka zo aka yi kama kama aka bashi, aka kwata aka bashi. 2023 ya tsaida mataimakin shi, an kada su a zaɓe, suna kan mulki aka kada su a zaɓe. Ai a siyasance babu abun kunyar da ya wuce wannan. Kana kan mulki, kana da shugaban ƙasa, kana da kujerar gwamna a jiha, jam'iyyar ku ke mulki, kuna da ciyamomi, kuna da kujerun 'yan majalisun tarayya da sanatoci da 'yan majalisun jiha, a kada ku a zaɓe. Sannan ka ƙara koma gun wa'annan mutanen da ya kamata zuwa yanzu su san ba ka da amfani, al'umma ba sa son ka. Amma abun kunya wa'annan mutanen su ne suke ƙara ƙoƙarin su taya ka ka ƙara yin zalunci. To saboda haka me mutum zai tsaya yana wani tunanin a ganin cewa Wai sashe na kaza, ba maganar sashe ba ne, magana ce ta kawai shi Abba Kabiru Yusuf ya riga ya nuna kanshi al'umma na ƙaunar shi bisa ga doro na demokaradiyya. An zaɓe shi sau biyu, 2019 an zaɓe shi da ƙuri'a miliyan 1 da ɗoriya, 2023 an ƙara zaɓe shi da ƙuri'a miliyan 1 da ɗoriya. Amma waɗannan mutanen da suka zama cewa sun zama maciji ba sa ramin kansu, sun ƙara yin group, sun koma suna ta kai goro, suna kai mari, suna durƙusawa a gaban manya, suna cewa dan Allah a ƙwatan musu. Ba fa cewa suke a bar shari'a ta yi aikinta ba, a ƙwatan musu. Wanda saboda wannan maganar kanan shi kanshi fannin shari'a an tozarta shi a idon duniya.
Duba da ku
A mataki na tribunal a shari'ar Kano aka fito wanda babu shi a cikin shari'ar aka ambato shi a matsayin wai wanda ya kai ƙara, ma'ana petitioner, wanda shi ba petitioner ba ne. Aka tafi kotun ɗaukaka ƙara, an yi hukunci, wasu mutane suka je suka ce lalle lalle sai an canja hukuncin nan. Aka je aka faɗi abin da yake na baki daban, abin da kwafin shari'a ya fito daban. Wannan ya kasance cewa fannin shari'a ya tsinci kanshi a wani tsari na ba a taɓa yin irin wannan abun ba. A fito abin da aka faɗa a baki daban, abin da yake a doron a takarda daban.
Ba kwa ganin cewa kotu ta bayyana cewa wannan kuskure ne na rubutu?
Ai masana sun yi shari'a, sun faɗa, ai sun faɗi matsayin shari'a cewa kuskure da abin da su da kansu suke cewa slip rule, wata doka da suke da ita wacce take idan an ɗan samu tangarɗar tuntuɓe za a gyara. Shine wanda ake ta ba da misali, za a rubuta Abba aka rubuta Abbas, wannan shine tuntuɓe. Amma ba yadda za a yi paragraph guda uku. Paragraph na farko yana nuna cewa dukkan buƙatun da shi Abba Kabiru Yusuf ya je gaban kotun ɗaukaka ƙara da su, an biya mishi wannan buƙatun nashi. Paragraph na biyu ya zo ya faɗi maganar namba na case na tribunal, ya faɗi waɗanda suke cikin case ɗin na tribunal, ya faɗi ranar da aka yanke hukunci na tribunal, sannan ya zo a ƙarshe ya ce wannan hukuncin na tribunal an ajiye shi a gefe, bai inganta ba. Abu na uku, aka zo ƙiri-ƙiri aka faɗi cewa a biya shi Alhaji Abba Kabiru Yusuf naira miliyan 1 saboda ɓata mishi lokaci da aka yi. Duk wannan abin paragraphs uku manya ka fito ka ce wai kuskure ne, ba magana ce ta kuskure ba.
Ba ka ganin maganar da suke na cewa kwafin shari'a ya kai shafuka da adadin su yake da yawa, a iya feji ɗaya ne wanda aka yi wannan kuskuren?
To bari in gaya maka, idan kwafin shari'an nan ya kai kwafi miliyan, in ya kai feji miliyan, wannan feji ɗayan ya fi duka sauran fejinan amfani. Ina ƙalubalanta duk wani wanda yake masanin shari'a ya fito ya faɗa. Ai abin da ake nunawa, mutum ne shi Alhaji Abba Kabiru Yusuf da ya je gaban kotun ɗaukaka ƙara, buƙatu ne ya zo da su. Sai suka ce gabaki ɗaya buƙatun nan da ka zo da su mun biya maka. Sannan suka ce hukunci da aka yi na kotun baya ta tribunal bai inganta ba, a ajiye shi a gefe, sannan a biya ka miliyan 1. Wani abu kake buƙata da zaka ce wani feji 70 da waye ko feji miliyan ne, wannan fejin ya fi duk sauran fejina amfani. Ni abin da nake so na haska a nan, ina so mu kalli abin nan ta ɓangaren demokaradiyya. Idan har demokaradiyya ake yi, ba yadda za a yi a ce mutumin nan ba gwamnati ce da shi ba lokacin da ya tsaya takara, ya samu ƙaramar jam'iyya ya yi amfani da ita, ya zo ya tsaya takara, mutane suka zaɓe shi da gagarumin rinjaye. Sannan yanzu a tunanin cewa saboda jam'iyyar da yake ciki ba ita take mulki ba, kuma wasu mutane suna gani cewa wai jihar Kano ta yi girman da ba za a batta a hannun 'yan adawa ba, dole sai jam'iyyar mulki, kuma jam'iyyar mai mulkin ta gagare ta jihar Kano.
Ina kuka kai batun cewa sun ce bai cika sharuɗan zama a cikin ɗan jam'iyyar ba?
Wannan ai ba magana ba ce, shi sa na ce maka shi ba shari'a ake mishi da sashe na kundin tsarin mulki da kuma abin da ya shafi dokar zaɓe.
Ka a ce wannan magana ku da kuke masu bibiyar shari'a, in kuka ce ba da kundin tsarin mulki ake mai ba, da me ake masa to?
Wannan abubuwan To bari in gaya maka wani abu da zai baka mamaki. A cikin alƙalan da suka zauna suka yanke hukuncin Alhaji Abba Kabir Yusuf da suka ce saboda shi ba ɗan jam'iyya ba ne an sauke shi, kamar yadda aka yi hukunci a baki a kotun ɗaukaka ƙara. Akwai alƙalan da suka zauna sun gabatar da shari'u irin wannan da suke da alaƙa da maganar membership, dukkansu sun ce membership abin da ya shafi kasancewar ka ɗan jam'iyya ba hurumin kotu ba ne. Kuma bari in gaya maka, ai shi abin da ake faɗa cewa wai akwai sashe na dokar zaɓe da ya ce kwana 30 Kafin a yi primary election a kai rijista a hukumar zaɓe. Ba wai yana nufin cewa duka wayanda za su tsaya takara sai an sa sunansu ba. Domin me? An kai rijistar zaɓe ko kuma rijistar 'yan jam'iyya kwana 30 kafin zaɓen cikin gida na primary election. Za ta iya yiwuwa an kai rijistar shekaran jiya, yau kai kuma ka shigo jam'iyyar. Ita jam'iyya tana da hurumi da ake cewa za ta iya baka waiver, abin da suke kira waiver a turance. Shi sa kotu ta zo da hikimar cewa duk abin da ya shafi ko kai ɗan jam'iyya ne za ka tsaya mata takara, hurumi ne na jam'iyya, ba hurumi ne na kotu ba. An yi wannan shari'un, hatta kotun ƙolin ta yi, ta yayyanke hukunci, kotun ɗaukaka ƙara ta yayyanke hukunci bila adadin. Babu wanda aka yi amfani da wannan aka ce an soke zaɓen shi sai Alhaji Abba Kabir Yusuf. Saboda me? Shi akwai wata buƙata ta daban da wasu mutane suke so, ba magana ce ta sashen doka ko maganar kundin tsarin mulkin ƙasa ba.
A ƙarshe da me za ka rufe?
To, ni abin da nake so na rufe da shi shine kallo ya koma sama. Kotun ƙoli, kamar yadda masana shari'a suke magana, ita ba kotu ce kawai ta gama gari ko wata kotu haka ba, suna kiranta policy court. Ma'ana duk abin da ta yi hukunci a kan shi ya zama kamar wani an yi shimfiɗa.
Doka.
So duk abin da za a zo daga baya ɗorawa za a yi. To tana da abin da suke kira ta yi setting precedence duk tun a baya na magana, ta yi hukunci cewa maganar abin da ya shafi ba ɗan jam'iyya ba hurumin kotu ba ne, ko a shari'ar shugaban ƙasa ta yi. Sannan abu na biyu, ta yi hukunci a shari'ar shugaban ƙasa da ta ce duk shaidar da ba a sa shi cewa zai zo ya ba da shaida a kwana 21 na farko da aka fara shigar da ƙara ba, wannan ba yadda za a zo da shi daga baya a yi amfani da shaidar shi. A hukuncin shugaban ƙasa ma ta yi wannan hukuncin. To kaga idan za a yi abin da aka ɗora ita kotun ƙoli da ta abin da wannan precedent da ta ɗora, za ka ce hatta shi wannan Makau ɗin da aka ce ya zo ya ba da shaida, kaga ba za ta saurare shi ba. Saboda tun farko, tun a kotun tribunal ɗin dama an nuna ba abin da ya shirme ya je yayi. Duniya ta gani, domin abin da ya je ya ce ya je ya lissafin da aka zo aka ce ya yi a gaban kotu, wallahi kasa waye. Kuma ko yanzu ka je ka karɓi kwafin takardar ka duba ka ga lissafin da ya yi da ansar da ya fito da ita, wallahi ba daidai ba ne. Duk wanda suke suna da kwafin takardar su je su bincika su gani.
Kuma kotu ta karɓa?
A to ai saboda akwai son rai ne, saboda akwai son rai. So amma yanzu saboda mun an zo gaɓar da an je kotun ƙoli wacce idan ta fito da abu shikenan ya tsaya a matsayin shimfiɗa, duk abin da za a yi a baya dole a ɗora a kai. To tana da zaɓi biyu: in ma ta ci gaba da ɗorawa a kan abin da ta yi setting tun da farko na cewar abin da ya shafi membership na maganar jam'iyya ba hurumin kotu ba ne, wannan a doron da aka santa da shi kenan. Sannan ta ƙara tabbatar da abin da ta yi a shari'ar shugaban ƙasa, ta ce wannan shaidar da aka kawo shi baya cikin abin da suna faɗar, suna kiran shi ba a yi front loading ɗin shi ba tun da farko, to shi ma ba za a karɓa ba. Shine kamar misalin da na maka na wannan Makau ɗin da shaidar da ya ce ya bayar, aka ce ya lissafa cewa ya ce ƙuri'a 165,000, wanda ƙarya ne, kowa ya riga ya san babu wannan abin, an yi ne na san rai. In shari'ar kotun ƙoli za ta yi amfani da abin da ta yi a baya, to shi ma ba za ta karɓi shaidar shi ba. Kes ɗin Abba Kabir Yusuf ba magana ce ta ɓata lokaci ba kwata-kwata. Jam'iyyar APC ba ta da wani kes, magana ce ta san rai, magana ce ta abin da suka saba yi. Kano ta gagari Ganduje da shi da jama'a shi, yana so ta ƙarfin tsiya sai an ƙwatan mishi. Al'umma sun ce ba sa son shi, ba sa son ɗan takarar shi. Kuna gwamnati a kada ku, amma ku ranka ya Abuja kuna nema a ƙwata muku. So muna kira ga mahukunta, musamman ita kotun ƙoli, magana ake ta demokaradiyya. Demokaradiyya, mutane su fito su zaɓi wanda suke so, kuma an zaɓa a jihar Kano. Kada su bari wani matsawa da matsa namba ya sa su canja abin da al'umma suka zaɓa. Idan aka yi haka, to shikenan an ɓata tsarin demokaradiyya, sai al'umma kuma a bar su nan gaba ba dole ba ne ma su samu karsashi su fito su yi zaɓe. Kuma duk abin da ya faru sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine tunanina.